Littafin Aƙidarmu kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗauko zuma a can gefen durowa gadon ya shiga tsiyaya mata a gindinta. Ya gama ya sunkuya ya shiga cinta yana zuƙar zuman. Ta saki ihu har jikinta na rawa tsabar daɗi, ta fara sambatu. "I love you." Ina ga dai wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. "Loving you for the rest of my life." Ya ƙara just zuman kan belinta, ya maida kai yana sha yana kamar janjani, baya so ya ƙare. Wani salo ne kawai na zautuwa. Ai kuwa kuka take yi kamar mahaukaciya bayan tunda ta gan shi ƙwaƙwalwanta ta dawo sosai. Ya haukata ta, ya ci ta da harshensa, ya ci ta da hannunsa, kafin a ƙarshe ya wangame mata ƙafafuwa ya tura mata aljannarsa ta duniya. Suka saki ƙara a tare, ita na ɗan jin zafi gauraye da daɗin da ta ji, shi kuwa nan zallan daɗi ya fara soka mata bura ba kamar hannun yaro. Tana wani ƙara ware masa ƙafafuwanta yana haƙarta, ya ci ta son ransa. Ta gaba ta juya masa goho ya ci, sai kuka suke yi. Ya ɗauke ta a tsaye ya ci ta, ya kwanta ya hau kansa ya ci ta ita ma ga jarabar tsiya, har lokacin bata iya release ba. Kusan 3 hour suna cin juna. Ya sake buɗe ta ya shige ya ci ta ya ci, sai kuka suke kamar 'yan ƙwaya, kafin har ya fara cin ta da sauri-sauri yana ihu har yayi releasing. Ita shiru, sai bayan ya samu nutsuwa ne ya mirgino ta suna kallon juna ya furta, "Kin yi, kin yi?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Ya kuwa miƙe ya ɗauki kwalbar zuman ya hangame mata ƙafafuwa ya tsiyaya, ya sunkuya ya fara cinta. Wani kasalallen kuka ta sake jin wasu tsut na mata yawo a gindinta. Ta ƙara buɗe masa ƙafanta tana furta, "Please, ni ne, ni ne, ni ne, cire min, ƙaiƙayi ƙaiƙayi yake min." Ya ƙara azama sai da ya mata wasa sosai har jikinta na rawa ya yi release. Wani irin kuka ma ta saka. Ya sake ɗago ta ya rungume ta sosai, babu komai a jikinta. A hankali ya furta, "Mimi, I love you so much." Ajiyar zuciya ya ɗago ta suna kallon juna ya furta, "Promise me, komai zai faru zaki ci gaba da sona har abada." Girgiza masa kai ta yi tana kuka. Ya ƙara rungume ta suka kwanta rungume juna. Bacci ne ma ya kwashe su. Sai kusan 4 PM suka farka. Ya fara lalubanta da ke ta fi jaraba, ta shiga lasansa numfashinsa, jarabansu inda ya kawo ya haɗu da na juna. Haukan ta yayi suna kallon juna. A hankali yake turawa sai jinsa take yi jikinsa. Ta saki ajiyar zuciya ya shiga haƙarta ta wani maƙalallen shi yana haƙarta. Suka yi ta kuka kusan one hour suna cin juna. A wannan karon suka kawo a tare. Ya kwanta jikinta, ta zagaye hannunta ta rungume shi. Abin mamaki, ko tunawa da gida ba su yi ba, musamman Mimi. Sai kusan 5 PM suka miƙe suka yi wanka tare. Ya ce mata zai sauka ya yi sallah a masallaci duk da lokaci ya wuce. Bayan ya dawo tuni ta shirya. Ya ɗauko wani ɗan akwati ya buɗe ya fiddo wani kyakkyawan sarƙar zinari mai da kalar Belong to me. Ya riƙo hannunta ya sa mata a ƙafarta, tana furta, "Please, please, ni ne ma." Ya saka mata wasu tsadaddun zoben zin steel da harafin H duka biyu. Ya ɗago hannu ya yi kissing nata, ya lumshe idanuwanta, ya riƙo hannunta har mota ya kai ta. Ta fara hawaye, ya share mata hawaye, bai ce komai ba, ya wuce. Aka tayar da mota suka kai suka har suka isa gida. Baba zai wuce masallaci, ya jira su ka fito, ya furta ya kula da ya dawo. Ya ce likita, ya kira likita, ya ce akwai test ɗin da za a mata, zai yi dare. Mimi kasa magana ta yi ganin direba na masa magana, ta wuce gida. Wannan kenan. Haka abubuwa suka ci gaba da tafiya a yadda Baba ke tsarawa, inda Mimi da Hayat na samun lokaci su ci junansu son ransu. A duk sanda Hayat ya shiga Najeriya suna tare, inda Baba ma ya fara samun kwanciyar hankali ganin har kotunsu na turawa kotun Tehran case ɗin sakin Mimi, inda ya ma fara shirinsa na Shanono yake so a ɗaura auren Mimi da Safwan sabida gudun mutane su gane abin da ke faruwa. Sai dai yau waya uku da kwanaki, kwana 3 da kwanakin kotun Tehran ta turo wa Baba cewa ya yi wa Mimi test na tabbatar da babu wani abu tare da ita da ya shafi Hayat. Daga nan ya tura musu result, sai a bada takarda. Ajiyar zuciya Baba ya yi, ya kalli alƙalin, inda alƙalin ya ce, "Yanayin nan za ka kawo sabida ka san ƙa'ida ne, komai a nan za mu yi, kada su zargi mun yi algus." Baba ya ce, "Ba damuwa, yanzu in kuka aika musu result ɗin, yaushe za su ba da takardan?" Alƙalin ya yi murmushi ya ce, "Ai komai ya zo ƙarshe, domin in sun gani komai dai cikin sati ma za su iya aiko mana da takardan." Ajiyar zuciya Baba ya ce, "Madalla, gobe za mu zo da safe." Suka sallama da alƙali, ya wuce gida. Wannan kenan. Baba ya shiga gun su Goggo, ya ce za su raka shi unguwa shi da Mami. Suka shirya duk suka fito. Mimi sanye da doguwar riga abaya baƙa, ta yi wani irin kyau kamar ba ita ba. Duk suka kalle ta ganin yadda ta yi kyau, ta yi fresh. Kafin suka wuce, direba ya tayar da mota. Wannan kenan. Asibitin kotu aka ɗiba jinin Mami aka tafi gwaji. Su Goggo na zaune, Goggo Jummai ta kalli Dada ta ce, "Me kuma za a mata da ake ɗiba jininta?" Dada ta ce, "Wai za a tura da can ƙasar kafin su ba da takardar sakinta." Ajiyar zuciya Goggo ta yi, bata ƙara magana ba. Can sai ga Baba ma ya iso, ya wuce ofis ɗin alƙalin, suna jiran sakamako. Murmushi ya kalli Banat. Wannan kenan. Murmushi ya kalli Banat ya furta, "Tare za mu je in kana so, tunda celebration zan je." Dariya Banat ya ce, "Celebrate na mene?" Ya murmushi ya yi, "Surprise nan zuwa soon har zaka ji." Dariyan Banat ya ƙara ya ce, "To yanzu ka zama mai kayan sirri ko?" Murmushi Hayat ya yi yana miƙewa ya furta, "Mu je, Mommy na isowa, kar ta jira ni ta fara faɗa." "Ok," Banat ya ce, suka tafi. Wannan kenan. Baba suna zaune aka kawo wa alƙali result ɗin Mimi. Ya buɗe yana furta, "Kai ma za ka saka hannu." Ya kasa ƙarasawa ganin positive. Ya kalli Baba, ya kasa ɗaga yanayin da ya yi. Baba Ya anshi takardan hannunsa yana dubawa. Wani irin jiri ya ji, ya miƙe cikin fargaba yana ƙara karanta abin da ke jikin takardan, ya yanke jiki ya faɗi. Wayyo Allah! Kai kai, taron annan kai, Allah na tuba. Littafin aƙidar mu kenan fa. Daga ni naku ɗan Bello, mai kawo muku nishaɗi da faɗakarwa da dai sauransu. Na gode. Cikin firgici alƙalin ya yi kansa, ya ɗauki ruwa ya yayyafa masa, ya saki ƙayataccen ajiyar zuciya yana buɗe idanuwansa. Har ya gama buɗe su alƙalin ya furta, "Sannu Alhaji." Ajiyar zuciya ya ƙara saki ya miƙe. Alƙalin ya taimaka masa, inda ya daɗe kafin alƙalin ya furta, "Babu yadda za mu yi, sai mu jira ta haifi cik." Baba ya furta, "Ta gama haihuwa da wannan ɗan shi'a." Kallon alƙalin yayi ya ce, "To ya za a yi da cikin?" Baba ya furzar da iska mai zafi ya furta, "Zai fita dole." Zaro idanu alƙalin yayi ya ce, "Na san abin akwai tashin hankali, amma Alhaji, kar mu bari mu yi abin da musulunci zai tuhume mu. Mu ba mu." Baba ya miƙe ya kalle shi ya furta, Ba wata 3 ba ne cikin." Kallonsa alƙalin ya yi. Baba ya ci gaba, "Zan ɗauki matakin ƙarshe a kan wannan ɗan mummunar aƙidar, domin ba zan taɓa bari ya ɓata sunan darajar aƙidarmu ba da kowa yake ganin girmanmu." Ya fito. Ko da ya fito, su Gwaggo suka ga yanayinsa wani iri, babu wanda ya tambaye shi me ya faru. Ya wuce suka bi shi a baya. Kai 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 kai, ɗan shi ya yi durin wa kenan. Kai kenan, mutanenmu ‘yan uwa kenan. Mu ai ‘yan shi'a ai mutanenmu ne ai. To ai kenan. Murmushi ya furta, "Mommy, I so much miss you." Ta saki dariya ta ce, "Ba yanzu ba, kada damuwa da yawa ya wuce Farida. Duk soyayyar ka ta tara kanta." Dariya ya ƙara saki yana ƙara jawo sistan ɗinsa kamar yana gabanta ya furta, "Mommy, you know ba haka ba ne. In just I love you har yadda har kaina nakan manta in tuna in suna dariya ta yi sosai ta ce, "Hayat, Allah ya shirye ka." Dariya ya yi ya furta, "Amin, my lovely mom." Ta kalle sa ta furta, "Now tell me, me kuke ciki?" Shiru yayi, yanayinsa ya canja ya furta, "Mommy, ba zan iya cewa komai ba. Ki bari kanki dawo zan shigo Mimi ki ji komai, okay?" Ya ce, "Ki dai ki gaida Maharuk, okay?" Ta ce ta furta, "Please my boy, ka riƙa kula da kanka, kaji?" Lumshe idanu yayi ya ce, "Mommy." Su suka yi sallama ya kashe bidiyo call ɗin ya fara tunani. Wannan kenan. Yau kwana 11 Baba ya gama yanke hukuncin fidda cikin Mimi. Ganin saura kwanaki cikin ya cika wata 4, gara ya yi maza ya cire ba tare da kowa ya ma sani ba, tunda cikin bai kai ya bayyana kansa ba. Kuma cire wannan cikin, Baba ya jaddada wa kansa cewa jihadi ne, domin kashe 'yan aƙidar iyayen cikin jihadi ne. Da wannan shawarar da zuciyarsa ta bashi ya ƙara samun ƙarfin gwiwa, inda ya yanke hukuncin shiga Kalaba gurin wani abokinsa Bayarabe. Kiran alƙalin ya yi masa bayani, shi ma alƙalin ya yi na'am, inda ya ce gaskiya ne, watanni ma 3 ana iya cire shi, bare kuma bai gama cikawa ba. Wannan fa imagine ya yi na'am, inda ya ce gaskiya ne, wataƙil ma Iyayensa ne suka shirya ya sa yake ta domin ɓata wa aƙidar mu suna a idanun duniya, ya fake da aurenta yake ta yaudaranta. Baba ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Gobe za mu wuce Kalba ɗin tare, can za a bar ta domin shi tsohon soja ne General, kuma gidansa akwai tsaro sosai, ga kyamara ko ta ina, sannan tun yana aiki ya shiga aƙidar mu, OK?" Alƙalin ya ce, "Hakan ya yi sosai, kada su manta su kawo mana wata matsalar idan suka san halin da ake ciki." Haka dai suka ta tattaunawa kan batun, ƙarshe suka yi sallama. Baba ya saka aka yi musu booking na flight shi da Mimi zuwa Calabar. Ko da su Dada suka tambaye shi, ce musu yayi akan maganar ƙwaƙwalwanta ne, aka ba shi labarin wani likitan ƙwaƙwalwa. Duk suka ce Allah ya bada sa'a. Gwaggo na gode Mutallab da kake ta rigima. Salman kuma na hannun Mami tana bashi madara, sai Muhammad yana bacci falon Dada. 7:22 AM su Gwaggo suka raka Mimi da Baba airport. Tun cikin motar Mimi ta ƙwarawa Mami amai sosai har da kore-kore a jiki sakamakon wani fetur da suka ta tsura mata idanuwa. A ƙarshe dai haka aka yi parking hanya da Gwaggo Hanne aka wanke mata jiki, ta fito mata da wata riga, suka shiga wani gida ta canza kayanta zuwa riga bubu na material aka fiddo mata cikin akwatinta. Gwaggo Jummai da Gwaggo Hanne sai yanzu suka ƙare mata kallo. Cikin fargaba Gwaggo Hanne ta kalli Gwaggo Jummai ta ce, "Yarinyar nan anya ba ciki ne da ita ba?" Gwaggo Jummai ta ce, "Ni tun sati 3 da suka wuce na fara zargin haka." Za su ƙara magana Dada ta shigo ta ce, "Ku fito, malam yana ta faɗa." Suka fito jiki duk a sanyaye suna ƙara ƙarewa Mimi kallo. Wannan kenan. Suna shiga direba ya tayar musu da mota suka kama hanya. Gwaggo duk bakinsu ya gama mutuwa har Mimi da Baba suka wuce ba su ƙara magana ba ko a mota har suka iso gida suka shiga ɗakinsu. Gwaggo Jummai ta kalli Hanne. Gwaggo Hanne ta ce, "Wallahi ciki ne, sabida ko shekaran jiya da ake suyar kifi guduwa ta yi can cikin Dada har yamma bata fito ba, sannan in na lura bata cin abinci ba." Ajiyar zuciya Gwaggo Hanne ta yi ta ce, "In ya gano Allah kaɗai ya san me zai faru a wannan karon, domin ina kula da shi ya gama kaiwa bango kan lamarin." Shiru Gwaggo Jummai ta yi kafin ta furta, "To ma ta yaya suke haɗuwa suna saduwa da duk irin tsaron da Yaya ya saka mata?" Tsaki Gwaggo Hanne ta yi ta ce, "Kar ki manta mai kuɗi ne, babu abin da zai gagare shi. Sannan Yaya wallahi yanzu laifin Yaya ne. Ta yaya duk kunyar Mimi? Kar ki manta ranar da Safwan ya santa a budurwa muka je jinyarta, ɓoyewa take yi, ta ƙi ta kalle mu kanta ma, amma yau an wayi gari ta kasa ɓoye masifar so da jarabar Balaraben nan da take yi, nan ko cikin bacci saduwa suke yi. Don Allah duk wannan bai isa Yaya ya haƙura ya ƙyale su ba?" Ajiyar zuciya Gwaggo Jummai ta yi ta ce, "Bayan ma wannan ki duba irin girman rabon da ke tsakaninsu, wata 11 ta yi hannun Safwan bata taɓa ko ɓatan wata ba, amma gashi nan da haihuwa Nan da haihuwa da ya maida shiru duk suka yi. A ƙarshe suka furta, "Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin, ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi ga sauran ga su yaran gabaki ɗaya." Babban gida ne na duniya, place an narka dukiya iya dukiya, security ko ina, motoci sun kai 20 a gidan. A wani babban plate a cikin gidan aka sauke Baba, inda Mimi ke can cikin babban gidan ɓangaren matar gidan. Wani irin haɗaɗɗen gida ne na duniya, mai gidan Balarabe ne, inda matar gidan Bafulatana ce. Yaran su huɗu, maza biyu, mata biyu. Maza duk suma sojoji ne. Babban sunansa Taimur, sai mai bin sa Najib, duk suna gari, inda tun Taimur ya kalli Mimi ya gigice, kuma bai ɓoye wa kowa hakan ba daga iyayensa, inda babansa ya masa bayanin matsalar da Mimi ke ciki da dalilin zuwansu, inda Taimur ya ce zai yi magana da Baba. Babansa ya ce, "Okay." Taimur ya ce ya nuna wa Baba buƙatarsa akan Mimi. Shiru baban ya yi, sai dai yake ajiyar zuciya. Ta amince da buƙatar Taimur don babu komai suna da arziki da muƙami da ɗaurin, oh sorry, da goyon bayan ƙasar. So su kuma a yadda ya fahimta, wanda zai auri Mimi ya kamata ya samu wannan security ɗin domin ya yaƙi Hayat. Sai yanzu ya gano lalle ma idanuwansa sun rufe ne ya kasa gane sam Safwan ba zai iya yaƙi da Hayat ba. Ɗan murmushi manya Baba ya yi kafin ya kalli Taimur ya furta, "Za ka iya faɗa da mijinta? Gashi ba mu ɗaya ba ne da shi. Nayi nayi ya rabu da ita yaƙi." Murmushi Taimur ya yi ya ce, "Baba, in har za ka bani ita, ina tabbatar maka sai ya rabu da ita." To ai kenan duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai.